A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani abu wanda yanzu na karanta a cikin Twitter. Wani Muhammad ya sa. Ya ce akwai tebura 3,000 a Masjidil Haram don saboda shan ruwa. Haka ma masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ana zuwa ana amsar kuɗi malamai. To alhamdulillah, gaskiya kamar zan ce kusan mako 2 da suka fice, na rubuta a cikin Twitter cewa abin da ake yi ana shan ruwa a masallaci, wannan abu ne wanda yake bid'a ce. To sai gashi yanzu a wani abu Globe Eye News sun rubuta sun ce Saudi Prince shi Muhammad Ben Salman ya hana a sha ruwa a masallatai. Sannan kuma ya hana amsar kyauta. To kun gani ‘yan uwana musulmi, malaman ku jahilai ne. Shin Prince ne ya kamata ya yi wannan koko shi abin nan Sudais da malaman masallacin? To ‘yan uwana musulmi, ni baƙin mutum na yi magana. Shin ya ji? Bai ji ba? Ya yi wannan doka? To dai alhamdulillah, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kuma hasadarku da baƙin ciki da girman kai, insha Allah ƙaruwa zai yi. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a mugun sarki sai mugun bahade. Kuna zagin shugabannin da ku da kanku ne kuka zaɓa. Alhali ko ba shakka ba tiwa a ce a cikin al'ummar musulunci musulmai an kasa samun wanda zai tsaya ya sa alkyabba da rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shugabanci. Kun ji kunya, alhamdulillah.